Kun yi hankuri o. Kuma yanzu na za mu tafi inda za a mana gata. Tunda ana nuna mana kabilanci. Maman kuma ya riga ya gudu saboda yunwa, ba zai zauna ba.
Ban Allah, me faru zaka to kana kuka haka kai kaɗai ga yara?
Wallahi sai mun koma garin mu, wallahi tallahi.
A'a, abin bai kai ga haka ba, mutumina.
Abba, sai ka ce na ba musulma ba, ana nuna mana kabilanci. Kwanan mu 3 ba mu ci abinci ba. Maman Yabo ya gudu ya bar mu da ƙananan yara, ga sai ka tambaye su, kwanan su 3 bai ci abinci ba.
Kai, kwanan ku nawa ba ku ci abinci ba?
Kwanan mu 3 ba mu ci abinci ba da.
Kin ji ko? Wallahi kwana 3 ba ta ci abinci ba. Abba, dole dole mu koma garin.
To yanzu ina zaka je da ka ɗau kayan nan?
Ibadan za mu koma mana.
Ba mai gida, me Ibadan me nan? Ai nan duk ɗaya ne.
Ai shine na gani.
Ina Ibadan, ai nan Zaria da garin gida ce fa.
Ji, ka kwantar da hankalinka. Nesa ya zo kusa. Akwai Honorable Alhaji Bello mai gidan ruwa. Kaji, ka kwantar da hankalinka, zai share ma hawayenka, shi kowa nashi ne.
Baya nuna kabilanci.
Ga Bahaushe, Bafulatani, Ibo, Yoruba, kowa nasa ne. Balantana ka ce zai san kai akan
Kwantar da hankalinka dan Allah.
Ba ta nuna kabilanci.
A'a, baya nuna kabilanci.
Ina nuna kabilanci? Ai ba za faɗa ma ba.
Kaji, ka kwantar da hankalinka.
Ya sa 'yan yara ƙananu ya ɗau nauyin karatunsa, balantana ma naka.
Alhaji Alhaji Bello Lawan mai gidan ruwa, shi ba ciyaman ne na Sabon Gari insha Allahu. Kaji?
A to yanzu za a dawo mana da maman Yabo ya dawo nan.
Za a dawo muku da ita.
Kaga ya share dubbannin talakawa fa kuka, balantana kai namu.
In dai ya ji kukanka, sai ya share ma kukanka.
To shikenan.
Shi matasa nashi ne, shi taimako halinsa ne, a jininsa ne taimako yake.
Kowa nashi ne.
To shikenan.
Ina kai ka zaka ci shinkafa har da nama yanzu.
Allah.
Wallahi.
To ba matsala.
Yawwa.
Za a ba mu jarin doya mu dawo da shi.
Sosai ma.
To shikenan.
Kowa nashi ne.
Mun fasa tafiya. Yanzu gidansa za mu tafi tare.
Gidansa za mu tafi tare.
To,
kuma har shinkafa da nama.
Za mu je ko don shinkafa da miyan nan ma. Na doka mana wannan, bara mu ɗauki wannan.
Mutumina, ai insha Allah in muka kai ka wurinsa baka da wata matsala.
To mun gode.
Mai gidan ruwa, mai ciyaman Sabon Gari, muna ta bayan Honorable Bello Lawan, mun gode mai gidan.
Yara, Yau za a kure ma daɗi daɗi gudu fa. Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa. Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Ta share mana manufafin zuciya mu. Doka, doka, doka. Ai mu ma ba za mu nuna muku ba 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 yaro, doka ka si kai ma. Bari a buɗe lemu ko. Yake yaro ya san daɗi shi ma. Haba, shekara nawa? Kullum dare muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana canji. Sai ga shi lokaci kalilan Allah ya kawo mana Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa. Ta zo ta cika mana gidanmu da farin ciki. Kasi yanzu maman Yabo ma gobe zai dawo. An tura misi 50,000 ya yau kuɗin mota ya dawo. Ha? Maje, kai ma ka sai albarkacin Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa. Ka si ka doka. Kai ma ka sai albarkacin Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa. Ina karmi, yawa kai ma zo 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 nan. Kai ma ka sai albarkacin ka ko? Ka kwasi garabasa. Farin ciki ya zo mana. Allah, Allah. Yadda Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa ta sa mana farin ciki a cikin manumfashin zuciyarmu, Allah kai ma ka bata farin ciki a cikin manumfashin zuciyarta. Abin da yana neman na alheri, Allah ya basi. Kuma Sabon Gari na Sabon Gari Zaria, Alhaji Bello Lawan mai gidan ruwa, in Allah ya yarda ita za mu mara ma baya ta ci wani zaɓe. In Allah ya yarda. In dai akwai irin wannan, irin Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa a Najeriya, akwai irin ta guda da yawa. Wallahi Najeriya ba za su ga wahala ba, ba za su ga talauci ba, ba za su ga kuncin rayuwa ba. Kowa zai yi farin ciki. Allah ka gyara mana Najeriya mu ya koma irin wanda ba Honorable Bello Lawan tana yi. Kaga kuɗin da Alhaji Bello Lawan mai gidan ruwa ta bamu nan. Ka gansi Alhaji Bello Lawan mai gidan ruwa, Alhaji Bello Lawan mai gidan ruwa, Alhaji Bello. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Honorable Bello Lawan mai gidan ruwa ta cika mana gida da alkhairi. Ah, eh, mai gidan kuɗi. Honorable Bello Lawan mai gidan kuɗi. Ta cika mana gidanmu da farin ciki.